Ƙasar Nijar, Allah ya kare, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya kare malamanku da kuma wayanda ba malamai ba, Allah ya kare muku mutuncin ƙasarku, mu ma Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin Musulunci. Don girman Allah, malaman addini na ƙasar Nijar, don Allah ku san irin kalmomin da za ku faɗa a cikin wannan halin da ake ciki. Don Allah kalmominku su kasance wayanda su kawo ma addinin Musulunci ci gaba ne a cikin ƙasar Nijar da kewaye. Ya zan kalmominku kalmomin za su kawo ma a ƙasar Nijar ci gaba da al'ummar ƙasar Nijar. Don girman Allah, wallahi babu daɗi kana da shugaba mai kirki, mai mutunci, mai son ya hishe ka cikin ƙangi, wai wasu su zo su kifar da shi. Wallahi babu daɗi, wallahi babu. Don girman Allah ku faɗi kalmomin da za su kawo mu ƙasar ku ci gaba. Malaman Najeriya, kuma ku faɗi kalmomin da suka dace su hito ga bakunanku. Ku yi musu fata ta alkhairi, ba cewa kada ku yadda ku zo a yi kaza kaza da ku, don menene za a yi mau kaza. Malamai, ku je a hankali. Malamai, ku je a hankali. Ma mune muku addu'a duk da haka, Allah ya saka muku da alkhairi malamai, ƙoƙarin da kuke yi. Amma don Allah, in an girma a san an girma. Irin maganganun da wasu za su rinka faɗa, to malami ya sani akwai bambanci tsakanin shi da mi irin wayannan mutane. Wasu in ba su samu ba sai da son kurun a yi tazau, sai a tazo a ce wallahi malam wani ka faɗi gaskiya, kaza kaza, kana nan kana fama da yunwa gidanka, ba ruwansu, ka dai musu aiki. To Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare, Allah ya tsare ƙasarmu ta Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata muna halin mu duka, da mu da shugabanninmu da ƙasar. Malamai, don girman Allah a dage a ci gaba da karantar da ɗayan mutane addinin Musulunci. Kada hira wadda za mu yi ta siyasa ta zan ta wuce lokutan da muke basuwa na karatun addini. Don girman Allah malamai, mu ji tsoron Allah. Wallahi tahiyar ta yi nisa, duniya karewa take yi, mutane yawa suke yi, jahilci ƙara faɗi yake yi. Ɗan siyasa abin biya ne, ɗan siyasa wallahi kuma abin hattara ne. Ɗan siyasa yana da alkhairi, ɗan siyasa yana da wani alkhairi, ɗan siyasa yana da ƙima. Akwai wasu cikinsu wayanda ba su da. To don Allah malami, kada saranka ya zan sara kake ta yi na wasu, a ƙuntata musu, a dai ƙuntata musu, a ƙuntata musu, duk ko fatin da kai, in na gwamnati ka yi, in wanda ba na gwamnati ba. Ka sani ko ka yi gulma ko baka yi ba, ba su ƙaunarka, wallahi ba su ƙaunarka sai don kamfen. 'Yan siyasa ba su ƙaunarka sai don kamfen. Za ka wata 3 ba ku haɗu ba, radda kun ka haɗu su baka 50,000, suran nan sun yi haraka ta 500,000 cikin gidansu. Kuma da ka samu matsala suna cewa ai ya samu matsala, ai nan yake, in ya zo ba abin da ba mai mai nan gidan. Eh, mun riƙe shi uba, mun riƙe shi kaza, mun riƙe shi yaya, ai mu mun ɗauka malamai kaza kaza. Wallahi kun mutu malamai, inda 'yan siyasa ne. Kada ka je ka yi faɗa da malamai 'yan uwanka a kansu, amma fa shiga, in akwai buƙata ka shiga. Eh, ba mu ganin laihi. Allah ya sauƙaƙa. Wanda duk ya je wajen shugaba, tunda kana da haƙƙi, gwamnati ta baka dama ka je secretariat ta local government, ka je wajen chairman, ka je wajen ɗan majalisa, ka je wajen sanata, ya halatta, ba wanda ya hana ma. Ka je in haƙƙi kake nema, ya halatta a baka haƙƙinka in akwai shi ka nema, amma ka bi hanyar da ake bi. Amma ka sani wallahi ɗan uwanka malami ya fi ƙaunarka bisa gare su. Da kana samu a ɗauko ma hirarsu wadda suka yi game da ku malamai in ba ku nan, wallahi da baka sake komawa. Billahi lazi, da za ka ji hirar da 'yan siyasa ka yi game da malamai idan malaman ba su nan, wallahi malam, hirar da malamai za su yi akan shaidan da kan da bid'a, ba ta kyamar da malamai za su wa bid'a da wani iri, Ba ta kai ƙyamar da 'yan siyasa ke wa malamai ba. Ka rinka saurara, ko ka ji mutum ya ce wai abin ƙarya yake yi. Ɗan boko ya fi son ɗan boko, kuma ya fi son boko bisa ga wani, amma ba duka ba, akwai na ƙwarai, ina tabbata ma. Haka ɗan siyasa ya fi son ɗan siyasa bisa gare ka, kai ustazu, kai mai gemu, kai mai wando, kai mai casbi, mai rawani. Wallahi you should be careful. Ƙwarai kuwa, kada ka yi faɗa da 'yan uwanka, amma sun hito za shiga, ai biɗa ce, eh, in an samu ka samu gwargwado, amma ba a yadda ka wadatu. To wawaye ne su, halan ba su iya siyasa ba, sai su wadata ka. Manyan kuɗi da za a baka kujerar Makka, guzuri dala 1000 ko dala 700, ka je wahalce, ka dawo wahalce, jalabiya ta kware baka isa ka saye ba, kuma ka saye, wallahi ka zama kutan. Duk abin da ake ji, ai zuwa da sun je Makka, ƙaramin guzuri ne ake basu, wahalce suke dawowa. Sai ka je a hankali, ba su isa ka ci abinci kuɗin. To dala 700 ka tashi ka je Makka, ka je Madina, kwana nawa, me za su yi ma? Sai dai da yake baka san waje ba, in baka san waje ba kan shi kenan. Amma kan kujerun nan su yi ta haɗa malaman mu faɗa, su yi ta haɗa malaman mu faɗa, su yi ta haɗa malaman mu faɗa. Eh, ai ko wani bana bai samu zuwa ba, ai ko saboda bai yi mu ba, menene ga yanan, ko kuma eh, mu ko sai mun kai zuwa ne, kaza kaza, shi dai ne.
Lalle kwanaki wani Alhaji ya kira ni bai tura akawun number.
Ka ji kan ko? In ka tura akawun nan ba sai su turo ma 50,000, mai ƙaunarka sai ya turo ma 50,000, kuma sai ka roƙa. 'Yan siyasan mu a haka, kana jin hira su game da malamai, babu kyau. Ƙazami yana sukan mai kama ruwa, ƙazami mai kashi yana sukan wanda shi yana kama ruwa. Zo ka iske su. Don haka Allah ya taro mu mu da su duka. Malaman mu kuma ku je a hankali. Eh, kuda dai dama abin da aka ce wajen kwaɗai ne suka macewa. Ƙwarai. Gaji wancan mawaƙi ya ce in dai mota siyasa ce ba ni tura ta, amma ban hana mai turi ya tura ba. ‘Yan motar gada a cikin ƙura gashi mun tura. Eh, ya ce wani ya yi faɗa da dangi ne. Haka kurun ma kai mai wazi kurun sai ka ji wani, eh, ai malama da siyasa. Siyasar me? Siyasar banza. Kai ne ko kai me an ka kulla ma? Aikin banza, kana fama da tsumma da kaskantattun tufafi, an baka bawa na gargaliyo ne, kana binnan kana kashe kanka. Ba ne ke ƙaunarka, baka da uba ciki, baka da uba. Yanzu ba ga suna ana ba su mukami ba, wasu na nan na ƙoƙarin su bi su, ana cewa ai ba su yi, ba su je sat ba. Kuma wallahi siyasar bana kwacce ma ga fatin da kai ƙarya yake yi. Ko 'yan takara sun yi wasu fatoci, 'yan takarar ma wallahi sun yi haka haka. Tun da gashi nan kuna nan sai ka ga mutum tare da wancan wanda ka san ba fati guda ba ne, kaga an yi hotonsu. Sannan ka zo wai, eh, ai wane, ai yayi kaza, yayi kaza. Wani kuma ka ji wai har rantsuwa yake yi gaban yan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban yi, ni kaza ɗaya ni kaza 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 kaza. To sai dai za ka rantse ne don buƙatar ka, amma ba don tsoron su. To me za su baka? Me za su kulla ma? Me sun ka kulla ma? To ma Allah wannan naka ya lalace wallahi. Allah ya sauwaka. Mutumin da ko wani abu zai yi ma sai cikin mutane a yi kamfen, eh, za a wawa na kaza kaza kaza. Malami nan da in za a baka mashin sai an yi bidiyo, mota in za a baka sai an yi bidiyo, buhun taki baka isa ka ɗauka ba sai an yi bidiyon buhun taki. Wallahi ka dai gani tsaye kai yi lokaci mai tsawo wanda in faskare ka kai kana iya tara kuɗin da za ka sai buhu 10 kayan a yi zaɓe ko. Wallahi buhun taki in ka ɗauke shi sai an yi hotonka. Kuma ga sunan ‘yan kwakwale maɗin sai an zo rabon taki ga suna cewa wani ai kaza yau. Kuma wasu ma fatin sun kai na gwamnati, amma gaji ana ɗebe su saboda ci ya samu. Amma da ranar da ake jefa ƙuri'a ne, ran nan ina tabbata ma ƙaunar da ake ma kai talaka abin ya wuce misali. Ran nan talaka ko ciwon ƙanjamau gare shi ana son ya zo ya dagula. Wai sai malamai su zo.